بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma, ko wannan tafsiri na Ramadan. Muna cikin wato Suratul Anfal, muna aya ta 30, wanda ya kamata a ce yau mun ƙarisa abin da muke ciki, gobe ma shiga wani abu daban. Kafin mu ɗora, akwai tambayoyi. Yau muna 12 ne ko ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Wannan yake cewa, assalamu alaikum. Wato, da fatan alkhairi. Tambaya ta malam, ni na kasance mai zama a majalisa domin hira, kuma duk lokacin sallah sai mu tayar da jam'in sallah, alhali akwai masallatai a kusa. Ana kiran sallah muna ji, amma ba ma zuwa, sai mu yi sallah a nan majalisa. Shin yaya matsayin sallarmu a shari'a? Wassalam. To, ba mu san dai me kuke kullawa a majalisa ba, ɗaya kenan. Amma tunda baka tambaye mu akan me kuke a majalisa ba, bari mu ma mu shiru. Ranar da kuka fito da abin da kuke kullawa a majalisar, a yi magana. Amma yanzu tunda hukuncin sallah ne kuma ana kira, ina ga kamar kai da kanka, wato yanzu Allah yana kira kuma sai ku ki amsawa. Kamar dai haka yake nunawa. Allah yana kira sai mu ki amsawa, kuma ya ce muna ji. To in sarki ma ya kira ana amsawa, balle Allah ya kira amma a ki amsawa. Kuma in gwamna ya kira za a amsa ko? Amma Allah ya kira kuma kuka yi mirsisi kuka zauna. To ai ina ga kamar ba sai an gaya muku cewa ga abun nan ba. Kuma da kanku kun san ba ku kyauta ba. Shine gaskiyar magana. Akwai wani da ya faru da sahabi makaho, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda cikin garin Madina akwai kwaruruwa da duwatsu, kuma duk wanda ya je ya sani, duk da dai ba yadda take a yanzu haka take a da ba, amma dai akwai kwaruruwa da macizai, kuma shi makaho ne baya gani. Ya samu manzon Allah ya ce gashi gashi, ya ce ba ni kuma da ɗan jagora. Sai annabi ya masa rangwame. Sai da ya juya zai tafi, sai ya ce a kira shi. Da aka kira shi, annabi ya ce masa, kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji in an kira sallah. Sai annabi ya ce masa, fastajib, to ka amsa. In dai aka kira ka amsa. To idan makaho a inda yake da kwaruruwa, kuma ba shi da ɗan jagora, kuma ba a sauke masa ba, aka ce masa sai ya amsa. Ma'anar amsawa fa shine ya zo masallacin a yi sallah da shi, shine ya amsa. Ba a masa wannan rangwamen ba.
Wannan hadisi na ɗaya kenan da malamai suke tsanantawa akan in ka ji kiran sallah baka je ba, wani abu zai biyo baya. Hadisi na biyu yana da rauni, amma ana ta kafa hujja da shi, shine la salata li jaril masjid illa fil masjid. Babu sallah ga makwabcin masallaci sai a cikin masallaci, ko kuma makwabtan masallacin ne, domin an yi kira kuna ji. To akwai waɗanda suka tafi akan cewa ba ku da sallah saboda gangancin da kuka. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin haka, amma wasu malaman suka ce ba ba ku da sallah ba ne, sai dai kuna da zunubi. Har yanzu dai ba fita kenan, babu, wato kuna da zunubi. Wanda wannan gaskiya laifi ne a ce mutane ga masallaci ana kiran sallah, kuma saboda tsabar jaraba da zaman majalisa kawai sai a tada sallah a gurin. Wannan gaskiya za ku iya haɗuwa da fushin Ubangiji in dai ba ku daina ba, saboda kullum Allah yana kiran ku kuma ba ku amsawa. Don haka a yi haƙuri da zaman majalisa, a je a yi sallah. To in an dawo aka yi sallah aka dawo majalisa, to nan kuma sai a kalli to me kuke yi ma a majalisar ne, me kuke yi? Zikirin Allah ake a gurin, ko kun haɗu ne halka ce ta karatun Alkur'ani, ko halka ce ta ambatan Allah, ko kuma dai halka ce kawai ta wani abu daban? To nan ma ku mai da hankali, saboda Annabi ya ce sharrul majalisi at-turuq wal aswaq, mafi sharrin gurin zama hanya da kuma kasuwa. Watakila kuma za ka samu majalisar a bakin hanya take, to za ta shiga mafi sharrin gurin zama. To kai kuma yaya za a yi ka zama ba inda za ka zauna sai mafi sharrin guri? Ai baka zaɓa ma kanka alheri ba. Amma idan ya kama dole da larura sai ka shiga kasuwa don kai ɗan kasuwa ne, ko sai ka je kasuwa don za ka sayi wani abu, to wannan shi ne. Amma kaga Annabi ya cewa daga ka sai abin da za ka saya a kasuwa ka fita, in dai ka gama ka fita, saboda guri ne wanda baya rabuwa da sharrace-sharrace da gishu da ha'inci da dai sauran abubuwa. Saboda haka a kiyaye ya jama'a, abin tsoro ne wallahi. Duk abin da ake jin tsoro ita ce bayan mutuwa, wannan abin kawai ake jiya wa mutum tsoro. Wani ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya jiƙan mahaifa, amin. Malam, ni matashi ne kuma ina son wata yarinya da aure, amma babanta bai sani ba. Sai wani ɗan addansa ya zo ya ce yana son ta, sai babanta ya mata baiko da shi. Kuma malam, ni ne na fara son ta, kuma tana so na har yanzu. Ni ma ina son ta. Malam, ka yi haƙuri don Allah ka bani shawari, domin ni yaro ne ƙarami, ba ni da lissafi sosai. Ka amma dai wannan shi ma dai yana son ya taɓa wa mutane dariya ne, ina gani. Ya ce Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Lalle daga maganganun ka nima na fahimci ba ka da lissafi sosai. Yes, domin da kana da lissafi ba za ka je kai ta zance da ita har ku kulla soyayya kuma babanta bai sani ba. Kai da kanka kace babanta bai sani ba, kana santa. Kaga wani wanda baban ya sani ya masa baiko da ita, kai ba a san ka ba. Ai daga nan rashin lissafin ka ya bayyana. Allah sarki, ba shi da lissafi. To ai yanzu me ake kira baiko ne da Hausa?
Tambaya kawai shine baiko? Yawwa, an je an tambaya an bayar, to shine an mata baiko. To kaga a wajen fuqaha'u kuma shine yanzu ta ƙara ba wa tarakana da shi wanda ya zo daga baya sanar ma babanta da ita yanzu ta ƙara ba sun kusata kuma tarakana sun karkata juna har babanta ya ba da ita. To yanzu kai a ka'idar fuqaha'u ba za ka sake mata magana ba, ko da kuwa kana son ta tana son ka, saboda wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin wani. Jiya nan nake magana, harkar da ta shafi aure daidai take da harkar kasuwa. Komai da ka sani ɗaya ne, duk abin da ka sani ɗaya yake haɗa. So wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Idan wani ya zo ya taya ana ƙoƙarin sallamawa, to kai haramun ne ka zo ka sake tayi. Sannan ya ce wala yakhutubu ba'dukum ala khitbati akhihi. Annabi yake wannan magana, kada ɗayan ku yayi nema akan neman ɗan uwansa. Babbar matsalar ka shine da baka yi lissafi batun da wuri ka gaya wa babanta, gashi tana son ka kamar yadda ka rubuta, kuma kai ma kana son ta. Babanta kuma bai san da kai ba, tunda bai san da soyayyar ka ba kuma ita bata faɗa ba. Kaga yanzu har an yi bai ko an ba ma wani, to a ƙa'ida kai ba za ka sake zuwa kai ta yi ba, domin ba ka da muhalli, muhallinka babu, saboda ka yi nema ne kawai ba a ma san da kai ba. Wanda aka san da shi yanzu an yi magana da shi, kuma ba a ba da mace sai wakilanka sun zo. To yanzu wakilan wancan sun zo an yi magana da su, kuma uban ya gamsu, ko da yarinya bata gamsu ba, don wannan wani abu ne daban, amma ya riga ya ba da ita. Don haka kai yanzu kana nan abin nan, kuma da gaske ne kai yaro ne ƙarami, baka da lissafi. Wallahi rashin lissafin ya nima ya sa ina jin tausayinka saboda rashin lissafinka. Ya fara lissafi a yanzu ne. Kuma irin wannan kamata yi ka nemi shawara tun daga farko. Kuma wannan darasi ne saboda matasa 'yan uwanka wanda haka kawai suke zuwa su kalli yarinya kawai su rinka kulla magana da ita, wuyayenta duk ba su san abin da ake ba. Kaga ba daidai ba ne, duk da cewa akwai sakaci daga wajen iyayen, domin duk yarinyar da har zai kai a matsayin wa za ta fito a zance da ita, akwai sakaci a wajen iyayen. Ya kamata a san tun ranar farko da ka zo, ita inda tana da lissafi, to amma sai aka yi rashin dace, ina ga da kai da ita duk ba ku da lissafin. Don ita da tana da lissafi za ta ce kaga ka gaya wa babanmu ba zan saurare ka ba. To ita ma ba ta da lissafi, sai marasa lissafin suka biyu suka haɗu. Na? Eh, lissafin ya rushe ai.
Sai mai lissafi ya zo ya yi.
Eh, sai aka samu wani mai lissafi ya zo ya maka lissafi. Eh, wannan ya ce, na biyu ya ce mata ce ba musulma ba za ta iya haɗa kayan buɗe baki ta gayyaci musulmai su sha ruwa. To wai me kenan? Yana tambaya akan wannan. So idan abin da ta shirya buɗe baki da shi halattaccen abu ne musulmi ya ci, babu laifi idan dai musulunci ya tsarkake wannan abu. Abin da kawai ake ji shine ta shirya buɗe baki da abin da musulunci bai halatta wa mutum ba kuma ya je amfani da shi. Saboda ba wanda ya hana ka ci abincin waɗanda ba musulmai ba matuƙar addini ya yarda da abincin. Domin kai ne kake da dokoki na halal ko haram. Yawa, idan dokokin da musulunci ya zo sun halatta, to babu laifi dan ka ci abincin. Amma idan dokokin musulunci sun haramta, to baya halatta ka ci. Don haka ba mu san wani irin abinci ba ne. Kaga misali a ce biredi ne da dubino da irin ruwan Lipton, Ko da sauran irin waɗannan abubuwa. Kaga ba wani karatun yankan biredi dan an zo cinsa. Ko akwai? Illa kawai bismillah za ka buga, sai kawai ka ci. Kaga waɗannan abincin duka ya halatta kai ka ci. Yawa, amma idan da za ta kwantar da wata dabba ne ta yanka da kuma irin addininta, to ba a yadda ka ci, ba za a shirya buɗe baki ba kai. Wannan shine. Sannan wasu suna da tsantseni da yawa na abin da ya fito daga wajen waɗanda ba musulmai ba, saboda kamar ƙazanta ko wani abu daban haka. Wani ko abin da ya halatta ne ba zai iya ci ba, saboda yana da tsantseni. Wannan kuma wani abu ne daban. Na'am, za mu ci gaba. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru, a nan za mu ɗora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da waɗanda suka kafirta suke kulle kullen makirci irin nasu, liyusbituka, ko su tabbatar da kai a daure a gidan kurkuku a garin Makka, aw yaqtuluka, ko kuma ma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga wannan gari. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci da tanade-tanade irin nasu, Allah yana mayar musu da sakamakon wato makircinsu. Wallahu khairul makirina, Allah shine fiyayyen mai sakamakon wato makircin masu makirci. Mun kawo abubuwa waɗanda ake maganar cewa wato inda makirci yake fitowa da kuma irin yadda abubuwa suke a jiya. Mun yi maganganu da dama akan abin da ya shafi yadda wasu mutane suke yaudara, wato da yadda kuma suke kulla makirce-makirce irin nasu. Mun zo kan abu na uku wadda muka tashi a kansa, wadda ma da yake cewa za ka ga mai makirci ya fito da wasu fiskoki na daban. Idan kai tsammani, wato idan ka kalli waɗannan abubuwa za ka yi tsammanin kyawu, amma makirci yake shirya maka. Ya zo maka da fiska mai kyau kamar yadda malam ya bayyana a baya. Yace za ka ga wani har da siffa da carbi da komai da sauran wasu abubuwa, amma kuma yaudarar ka kila zai. Na uku shine ya ce wa tajidu man yashku qaswata qalbi. Zaka samu mutumin da yana kuka da ƙeƙashewar zuciyarsa. Akwai mutanen da su da kansu suke kokawa ƙeƙasar zuciya a rayuwa, yanda duk abin da wato ya biyo baya iya zamanta musu wa'azi, saboda su makirai ne a cikin sha'anin rayuwa. Wannan makircin yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma wasu mutane. Tun da ya ba shi da aiki sai dai ya shirya munafurci a can, ya shirya a can, ya shirya a can. To za ka ga mutum da kansa yana bayyana wasu abubuwa na ke ƙasar zuciya. Misali, yanzu za ka ga a ce maka annabi ya ce wa'azi iri biyu ne, kuma duk ya ba su a cikin mutane. Akwai alkur'ani mai magana, akwai mutuwa da bata magana. To sai ka ga a kan gawar da ake sallah a lokacin ne wani yake fakon mutane ya yi sata, wadda da can kafin irin waɗannan abubuwa su faru, za ga tukuna a wajen sallar gawar ma kamar kowa yana jin shi ma mutuwa zai, saboda jikin yadda kowa ya yi sanyi saboda an yi mutuwar. To amma yanzu har aka samu ana magana, har aka samu ana dariya, har aka samu wani zai yi iya bakin ƙoƙarinsa ya yi dabarbarun da zai yi ma wani sata a wajen kuma sallar gawa. To za ka ga irin wannan yana kuka da yadda zuciyarsa ta ƙeƙashe.
Amma kuma a gefe guda, summa yadhhabu li yushahida al-mawaqi' al-khali'a, sai ka samu mutum a wannan lokacin shine yake tafiya ya halarci wasu abubuwa da suka zamanto na ke ƙasar zuciya, ko abubuwan bayyanar da tsiraici, ko abubuwan da za su zamanto cewa ba su da daɗi. Wa yaqulu annahu yuridu an yalina qalbahu min qaswati. Sai ga mutum ya tafi abubuwan aikata sabo a lokacin da zuciyarsa ta ƙeƙashe, amma zai je ya aikata wasu sabo, amma kuma a gefe guda yana gaya maka wannan saɓon da yake yi wai da shi yake son zuciyarsa ta yi laushi. Ina jin ba ku gane abun ba, ba a gane ba. Mutum ne zuciyarsa ta ƙeƙashe, amma sai ya je ya aikata aikin sabo, kuma da wannan aikin sabon yake kafa maka dalili wai yana son hankalinsa ya kwanta ko zuciyarsa ta yi laushi. Aikin sabo kuma yake. Misali shine mutum ya sha giya, abin da yake faɗa wato baya samun nutsuwa a rayuwa, hankalinsa yana tashi, zuciyarsa ta ƙeƙashe, amma wai maganin abin da zai kwantar masa da zuciyarsa ya manta da komai shine ya sai giya ya sha. Kai ka san ba hankali a cikin wannan. Ana samun irin waɗannan mutane. Ko ya je ya nemi wani abun shaye-shaye sai ya sha. Idan ya sha, to yana ganin wai anan ne hankalinsa zai kwanta. To in kana neman makiri ka samu wannan, to kaga abin da ya ɓoye a ransa da abin da yake aikatawa a fili daban suke. Aw ya qulu, ko kuma ya rinka ce maka idan ya sha giya sayastarihu bihi, zai samu hutu da wannan abun. Malai ce wa hadha kizbun, wannan ƙarya ce, kuma ya gamu da babban makiri ya masa makirci, shine shedan. Shedan sai zo ya nuna masa kaga bakin cikin nan da kake ciki ba abin da zai maka magani sai ka sha giya. Sai ya je ya sai giya kuma ya sha, yana ganin wai da giya hankalinsa zai kwanta. Amma abin da Allah ya ce yana kwantar da zuciya ko hankali shine zikirullah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke kwanciya su samu nutsuwa. To amma shi za ka ga yayi wannan, kuma yana cewa zuciyarsa ta ƙeƙashe, yana gamuwa da tashin hankali, don haka wannan abin zai sha a wannan lokacin yake ganin zai samu wato waraka. Wani lokacin ma sai ka ga har ire-iren waɗannan yara da suka sha wannan abubuwa suka je suka aikata barna, idan an kama su sai ka ji suna bayanin cewa wannan abun suna yi ne saboda duniyar ta ishe su, don haka yanzu idan sun sha sai su je su ba wani abu. Wannan ma kircin shaiɗan ne yake shirya musu kuma ya ɗora su akan wannan al'amari. Giya da ƙwaya da sauran abubuwan haram ba su taɓa ba da kwanciyar hankali ba. Ba dama duk mutumin da zai aikata haram to ya kama hanyar samun tashin hankali, saboda ita haram ta nuna maka ba ta kwantar da hankali shine leƙe-leƙe da kake da dube-dube a lokacin da za ka aikata haram. Wani yana nuna maka ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Yanzu ka samu mutum ya baza kayansa yana cewa a zo a saya, baya jin kunya ba komai, saboda halal ne. Halal ita take ba shi kwanciyar hankali wannan. Amma da wani zai zo yanzu yana son ya saci wani abu daga abin da yake sayarwa, to fa sai yayi fako. Wannan fakon to yana nuna maka babu kwanciyar hankali. Ba za ka taɓa aikin haram kuma ka samu kwanciyar hankali ba. Ita kuma halal duk inda za ka yi ta, to hankalinka a kwance yake. Duk wanda zai yi halal, to hankalinsa a kwance yake, baya tunanin wani abu. Hasali ma mutane mara masa baya suke, sai ya samu ƙarin nutsuwa. Ko ka ɗauki mutumin da yake son ya yi zina, ko da yarinya, ko da matar aure, ko da wacce ta kama ɗaki ta ce ita karuwa ce, duk wanda yake son ya zo ya biya kuɗi ya amfani da ita, kowane ɗaya daga ciki in ka ɗauka, to idan za ka yi sai ka ɓuya, ba ka son wani ya ganka. Ko da ko shaƙiyancinka ya kai shaƙiyanci, amma ba ka son wani ya gani.
Saboda za ka yi abin da yake na haram. Haka ita ma ba ta son wani ya gani. To amma kaga halal ba haka take ba. Halal ba haka take ba. Ko da ka zo kana neman aure, mutane cewa suke Allah ba da sa'a. To amma ka zo neman zina kuma akwai wanda zai ce Allah ba da sa'a ne? Ba wanda zai faɗa. Saboda kaya ne na tashin hankali, ba wanda yake yarda da shi. Kuma kaga za a zo a ɗaura maka aure har da liman, ƙurewarta kenan, wanda yake jan sallah shine babban malami a gari ko a wani abu. Ku zo ku taru, babanta kuma ya zo ya zauna, baya jin kunya, baya komai, kuma zai aurar da yarsa, kuma faɗa ma yake, amma kuma ya san abin da za a yi. Ba haka ba ne? A saboda halal ne, duk waɗanda suka taru sun san me za a yi. Amma kuma kaga halal ne, fata ake maka da alheri da komai, ana cewa Allah ya ƙara, eh, Allah ya ba da zaman lafiya, kai ta yin abin da za ka yi, a zauna lafiya. Haka mutane za su yi ta maka addu'a. Amma in zina ka fito yi fa, ba zai yi ba, saboda haram ba ta kwantar da hankali, amma halal tana kwantar da hankali. So mutane su nemi halal. Sannan ya sake cewa na huɗu, kam man yuridu tauba. Da yawa wanda yake cewa a mana addu'a mu tuba. Aka ga mutane, matasa ko wani abu shikenan, a taya mu da addu'a. Kam min man yuridu tauba, da yawa zaka samu wanda yake nufin tuba, amma wa da'iman yal'ab bil fatat, ko da yaushe kuma zaka same shi yana wasa da ƴan mata. To yanzu wannan ya kama hanyar tuba? Kaga shedan kenan ya shirya masa makirci irin nasa. Yana faɗa yana son ya tuba, har ma roƙon mutane yake a rinka masa addu'a domin ya tuba. Wala wa yaqulu annahu yuridu tarbiyat aulad. A wani lokaci kuma sai ga mutum da hakan wai yana ce maka so yake ya ba da tarbiyyar yara. Ka ɗauki misalin irin masu wanda ake nuna su Arewa 24, daga ka taɓa mutum sai ce maka wai tarbiyya yake son ya koyar. Ƙarya yake. Tarbiyya da wasa da 'yan mata, a nan ne tarbiyyar take? Mutum ya zo ya jera 'yan mata kamar guda biyar ko shida, ya musu anko, wani mai busa yana masa busa, yana rawa, suna mammatsa jikinsu, sannan ya ce wai tarbiyya yake koyarwa. Munafiki ne, ƙarya yake wallahi. Kuma kowa ya san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, ba tarbiyya yake koyarwa ba. Amma saboda ƙasa ba ta mutunta mutunci, ƙasa ba ta mutunta tarbiyyar mutane, ba ta damu ba da abin da ake na mutane, ko su lalace ko su yi kyau, sai ga waɗannan mutane wa ana ɗaure musu gindi. Da yawa yana nufin wai zai tuba, amma da'iman yal'abu bil fatat, yana wasa da 'yan mata, yana kiɗa, yana rawa. Kawai har za ka ga 'yan fina-finai wai suna gaya wa mutane a duniya wai cewa wai tarbiyya suke koyarwa. Haka za ka ji suna faɗa, su ce wa mutane wai tarbiyya, wace tarbiyyar kuke koyarwa? Tarbiyyar da annabi ya zo da ita? Ba ita ba ce. Kai ka taɓa ganin ka tara 'yan mata haramtattu ka ce tarbiyya kake koyarwa? Duk muharramanka ne, ba wata wacce take abin nan, ba wata wanda take halal ne a wajenka. Haka ka ɗebo wata, ka ɗauko su daga Kaduna, wata ka ɗauko ta daga Kano, wata daga ina ne, ka zaɓo su daga garuruwa daban-daban, sun zo sun taru. Kana kiɗa, kana waƙa, suna rawa, suna kaɗa ƙirjinsu da bayansu duka a gabanka. Kuma wai wannan wai shine wai kana koya wa mutane tarbiyya, saboda kawai an raina hankalin mutane. To za ga shaidan ne shi yanzu abin da yake bayyana muku daban, abin da kuma zuciyarsa take daban. Wannan makiri ne, mutum ne makiri. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makiri. Kam yashtari shara'it al-aghani. Da yawa zaka samu mutum na biyar kenan, shi ma makiri ne mai irin wannan aikin. Zai fito muku da wata fiska ya nuna muku ga abin da yake ciki. Zai sai kaset kaset shara'it na al-aghani, masu waƙa da rerawa da kiɗa da rawa, wal mausuki da jita, za ga ana kaɗawa, ana rausayawa da 'yan mata, ana bugawa, ana karkaɗa ko'ina a jikin matar tana yi. Wa ya ƙulu, amma sai wannan makaɗin ya fito ya ce maka wai yuridu madahan nabi, wai yana son, wai yana yabon annabi ne. Haka suke yi.
Kai ka taɓa ganin da annabi ya tara 'yan mata yana irin wannan aikin? Ko ka taɓa ganin sahabbai da suka wannan aikin? Sannan ka fito ka ce mana wai annabi kake yabo. Ƙarya ne, sai dai ka yaudari waɗanda za ka yaudara, waɗanda suke da tsatsa a cikin zukatansu irin naka. Amma makiri ne kai, makirci kake, ba gaskiya kake ba. Makirci ne. Wani alama ce ta makirin mutum ya fito ya tara 'yan mata a yi masa kiɗa da jita da komai, ana rawa ana waƙa, kuma ya ce maka wai annabi yake yabo. Kaji mutum yana wasu kalmomi na gatsali kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ladabi ake masa, ba a masa irin waɗannan maganganu. Balle ka kaɗa ganga, ka kaɗa jita da 'yan mata haramtattu a janibin annabi, kuma ka rinka cewa son sa kake ko yaban sa kake. Haka ya ce kai nan ba gaskiya ba ne wallahi. Mutum ya ji tsoron Allah, ya ji kunyar gamuwarsa da Allah, ya daina irin waɗannan abubuwa, ya ji kunya akan wannan abun. Kuma da za a tada kai a lahira da waɗannan 'yan matan ba matanka ba ne, ya kake son a za'i? Mutum ya zo tsakiyar mutane, tsakiyar gari, ya rinka kiran manzo Allah yana cewa angon wanci. Wannan wani irin ladabi ne? Ba ladabi a ciki wallahi. Wallahi ba a yi ma annabi ladabi ba. Ko babanka ya samu wata bazawara ya aura, ba za ka zo kan kurus ka rinka cewa angon wance. Wallahi ba za ka yi ba. Babanka da ya auri wata bazawara ba za ka yi wannan ba. Wallahi ba zai yi ba. To dan me za ka zo ka yi ma annabi wannan ladabi, wannan maganar? Mahaifinka ba za ka masa wannan aikin ba. Haka kawai dan an ɗaura babanka aure yanzu ko a masallaci ko a ina da wata bazawara, shikenan kawai sai ka zo ka kafa ganga kana masa kirari angon wance. Babanka ba za ka yi ba. To dan me za ka yi wa manzo Allah wannan rashin ladabi? Kuma a hakan wani ka samu wani malami ya ɗaure maka gindi dan ƙarya, wai yana ce maka abin da kake wa yaban annabi ne. Cutar da annabi kake wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne wallahi. Wannan ba ladabi ba ne. Ko mahaifinka baka masa irin wannan abin din, balle manzo Allah. Manzo Allah ya wuce wasa. Mutane su ta faɗan kalmomin da babu ladabi a janibin manzo Allah, kuma su zo su tsaya maka su ce maka wai yabon annabi suke. Har ma mutum dan ƙarya ya rinka cewa shine masoyin annabi mu saboda ƙarya. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In Allah kuke so, annabi ya ce ku bi ni, yuhibbukum Allah. Wannan abin da kake ba bin annabi kake ba, don babanka ma bai yi irin wannan aikin ba, kuma ba za ka yi wa mahaifinka irin wannan abin ba. Annabi ladabi ake masa sallallahu alaihi wasallam. Ba'dun nas ya ce sashin wasu mutane ya ti ilaika bi kalamid din, za su zo wajenka da maganganun addini, ka annahu nasihun, sai ka ɗauka nasiha ya zo maka, lakinnahu khadi'un, ya zo ne yaudare ka. Makiri kenan. Wa makirun kha'in, wato makiri ne kuma maha'inci. Ya zo maka da maganganun addini sai ka ɗauka cewa da gaske ne, amma yaudara yake son yayi, ya shirya maka wani makirci na daban. Wani zai zo maka ya ce ko kuɗinka yake so, sai ce maka to muna son za mu yi kaza, za mu yi kaza ne. Kenan sai ka ɗauka, sai ka bashi kuɗin ya tafi, sai ya je wani abu daban, ba addinin zai yi da shi ba. Sifatul makir, sifofin makiri. Makiri yana da sifofi, gara ka fahimci sifarsa idan ya zo maka. Sifarsa ta ɗaya, ikhtilaqul akadhib, ya iya kiran ƙarya. Zai ƙirƙiro wata ƙarya sai ya ɗora ka. Yanzu kamar yadda muka ba da misalin nan, ƙirƙiro wata ƙarya ne, ka zo ka ƙirƙiri ƙarya ka fake da wani abu ka ce kai kaza ne. Alamarsa ta biyu shine nashrul isha'at, ya iya yaɗa labarbarun ƙarya. Idan yana so ya shirya ma wani mutum makirci sai ya ƙirƙiri labarbarun ƙarya. Musamman wani lokacin a siyasa ana wani abu, sai kawai mutum ya fitar da wata sanarwa ta ƙarya ya kuma sake ta a duniya, sai mutane su yi ta comment. Kafin a gano ya lalata ka. Isha'at, kiran ƙarya. Saka wani lokacin za ka ga masu son su shirya makirci ko a addini ko a masu magana a addini, zai ɗauko wata magana sai ya zo ya yaɗa ta ya ta ƙaryar da ba ita kenan ba. Ko kuma an yi maganar a bisa wata munasaba, to sai ya ɗauko ta kuma ya canza mata munasabar. Wata dangantaka ce ta sa ka kai magana, yanzu kuma an ɗauko ta ana son a yi amfani da ita ta wani ɓangaren. Duk wannan ana yi. Saboda haka makirai suna da yawa akan irin wannan. Wannan da suke shirya makirci suna nan da yawa irin waɗannan. Ko a aikin gwamnati, kai ga abin da kai amma kuma ga irin fassarar da ake ma. Saboda an iya yaɗa labarbaru na ƙarya. Abu na uku shine bassu shukuk bainan nas. Makirin mutum zaka same shi yana ta yaɗa shakku a tsakanin mutane. Duk abin da aka faɗa na gaskiya sai ya kawo shakku, sai saka wa mutane shakku, hatta akan aikin addini sai ya sa maka shakku. Wataƙila ga wani maraya kana son ka taimake shi, ya rinka yaɗa maka marayun ƙarya ne, waye kaza da kaza, ya ta sha maka wasu shakku a ciki, saboda kada wannan alherin ya faru da kai. Na huɗu shine basu shukuk fi qiyadat. Ka samu ana yaɗa shakku a cikin jagorancin mutane. Wani jagora ne, to amma sai wani ya yaɗo wata ƙarya sai ya yaɗa ta saboda ya saka shakku a cikin jagorancin da mutumin yake, ya tarwatsa al'ummar, ya raba kanta, ya kawo rikici cikin al'umma, kuma yana gefe. Wannan makiri ne. Hakanan na biyar shine asaddu anil haqq. Yana da siffar kuma ya tsare gaskiya. Idan ya ga gaskiya za ta yi amfani, to zai iya shirya makirce-makirce. Ko shari'a ake maka, sai ya ƙoƙarin ya shirya da mai shari'a, ya ɗora shi akan abin da ba haka ba, ya farfaɗi maganganun da ba haka suke ba, sannan sai a shigar da kai. Tsare gaskiya, wannan ma hanya ce ta makirci. Abu na shida shine isaratul fawda wal balila wal fitan. Sifar mutum makiri yana tayar da rikici a cikin al'umma. Haka kawai sai kawo wani abu ya shirya rikici. An gane? Idan yana opposition da gwamnati ko wani abu daban, sai je ya shirya wani daru, a zo a fito a ta yin abin da ba shi kenan ba, a ɗauka kuma a yara a duniya, tayar da fitina. Haka siffar makiri yake, ya shirya makirci, yana can zaune, ya ɗauko haya ya fito da wasu ya ce to ku je ku yi kaza, a ɗan ba su ruwan sha, a ɗan ba su wani abu. Shi yana zaune ya shirya makircinsa, kuma makircin yanzu ya bayyana kuma ya yi illa. Wannan makiri ne. Ana yin irin waɗannan abubuwa. Abu na bakwai shine tafriqu baina saffil muslimin. Za ga mutum shi wani yana nan ba shi da aiki, ya za a yi ya raba tsakanin al'ummar musulmai da irin makircinsa. Shikenan an yi magana ta gaskiya sai ya ɗauke ta ya ɓata ta, ya kawo rarraba a tsakanin al'ummar musulmai. Makiri ne shi ma irin wannan. Abu na takwas shi ne sana'atul irkhaf. Zaga mutum yana ƙoƙarin aikatar da tsoratar da mutane, sai ta kawo abubuwan da zai tsorata al'umma, ya ba ta tsoro, ya firgitar da ita, wanda Allah ya hana wannan. Ba a son ka rinka tsoratar da musulmi. Tsoratar da musulmi haramun ne. Abu na tara shine wato zuhuruhum fi waqtil fitan mihan. Ma'ana masu makirci sun fi bayyanuwa a lokacin da jarrabawa ta fito. Idan Allah ya kawo jarrabawa a cikin wani al'amari, wanda yake son ya maka makirci to zai yi amfani da wannan jarrabawa da ta zo, sai ya ta yaɗa maganganun da ba su kenan ba, saboda buƙatar shine sai ya ɓata al'amura. Asarul makr, me zai samu mai makirci? Idan ka shirya makirci, yaya Allah zai yi da kai? Waɗanne abubuwa ne za su same ka a rayuwa? Saboda ba za ka tsira ba a gurin Allah. Duk yadda za a yi ka zo ka shirya makirci don ka tarwatsa al'umma ko ka kawo wasu abubuwa, to ba za ka cimma, Allah ba zai ƙyale ka haka nan kawai ba. Na'am. Yace al-makru yadullu ala da'f al-iman. Abu na farko, duk wanda ka gan shi yana makirci, to yana nuna maka bai da imani, yana da raunin imani. Mutum mumini ba zai yi ƙoƙarin bata tsakanin mutane ta hanyar ya kawo musu wani abu don ya kawo saɓani a tsakani, sai dai In wani abu ya faru, ya yi ƙoƙarin ya yi gyara. To ya kuma idan ka duba za ka ga mafiya rinjaye kusan kamar masu gyara sun yi kaɗan, masu kawo sulhu a cikin al'umma sun yi kaɗan, waɗanda ba sa son a yi sulhu su suka fi yawa. Na sha ba ku misalai ko anan cewa in wani abu zai faru tsakaninka da wani, to za ka ga masu ɓarna su suka fi yawo a tsakaninku. Wani ya zo ya same ka ya ce, jiya na ji ka da mutumin, a jiya ya ji kawai da mutumin, abin da yake faɗa kenan. To kai kuma ka gane mutumin. Ci haba, ai ya matsa mun ne. Ya ce, a ai dama kai kaɗai ne zaka iya maganin sa a unguwan nan, saboda dama wallahi mu ya dame mun rasa yadda zamu yi da shi, amma tunda Allah ya kawo ka, kai kaɗai ne zaka iya maganin sa. Ai wallahi ka yi maganin sa kuma ka yi daidai, ai mun ji daɗi da kai. To shikenan, in baka gane ba, wannan makiri ne, makirin mutum ne yake maka makirci, yana son ya ƙara ɓata komai, ba gyara yake son ya kawo ba. Saboda haka sai ka samu akan faɗan mutum ɗaya ko mutum biyu a anguwa, to sai ka samu mutum sama da 50 sun samu saɓani. Group ɗin waɗanda suke son a ɓata suna nan suna bin wanda ya yi ɓarnar. Group ɗin waɗanda su kuma suna nan dai tsaka-tsaki, to su ma suna can gindin wadda aka yi macin mutuncin. Saboda kaga yanzu rikicinku ya wuce na ku biyu, yanzu ya shiga. To in an matsa group ɗin yadda suka kaɗu suka rabu, to zai zama matan kuma za su rabu. To idan an matsa kuma 'ya'yan kuma za su rabu. To kaga gabar yanzu ta tashi daga mutum biyu ta shiga kan mutum 50 misali, kuma ta shiga kan matansu, kuma ta shiga kan 'ya'yansu. Da wuya a samu wasu a unguwar kuma su ce tunda wannan abin ya zama haka, bari mai sulhu a tsakaninsu. Sauran mutane su kuma suna nan ba sa magana, ba sa sulhu, ba sa taimako. Kuma gashi Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, amma ba za ku yi ba saboda sharrin makircin masu makirci. Idan jama'a biyu suka samu saɓani to ku yi sulhu. Kaga Allah yanzu ya nada mutanen anguwar ne duk su yi sulhu, amma ba za a yi ba. Har ma Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan da ɗaya za ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatilul lati tabghi, ku yaƙi wacce aka yi ta zaluncin, hatta tafi'a ila amrillah, har ta sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. To yanzu masu sulhu a anguwanni babu su, kawai waɗanda suka rage 'yan haɗi ne, kuma daga sharrin makircin masu makirci. Haka abin yake faruwa. Wani ba ma tukunna wai makwabcinka ba, sha'anin matarka masu ya shiga. Kawai zo ku gaisa, ce wata mata ta wuce na, amma an ce min wai matarka ne. Ina ruwanka? Wa ya saka ka? Wai an ce min matarka ne, amma irin shigan nan da ta yi fa, kai. To shikenan sai ga kamar taimakon ka yake, wallahi makiri ne, ba taimakon ka yake ba. Kar ka ɗauka taimakon ka yake, so yake kawo wata saɓani a tsakanin kama da matar. Makiran mutane malam suna nan da yawa a cikin unguwanni, haka kuma suke a cikin rayuwarmu. Haka sai ka ga mutum kawai ya zo, kun gaisa lafiya lafiya, sai ya ɗauko wani labari, kai sai ka ɗauka wani abu ne na kirki, so yake samu wani abu, yana son ya shirya maka wani makirci. Da yawa daga cikin mutane sun shiga wannan halin, makirai ne, ba su san ma cewa makircin suke. Na biyu shine zaka ga shi yake sabbaba asbabul furqati bainan nas, yana kawo sababin raba tsakanin mutane, shi yake raba tsakanin mutane. Don haka zai yi aiki iya yadda zai ya raba tsakanin wancan da wancan ta hanyar makircinsa. Malai ce to idan mutum ya zamanto haka, daga cikin abin da zai same shi shine tarafun ko turuqun muwassilatu ila nar. Wannan ya kama hanyar da za ta sadar da shi zuwa wuta. Domin duk wanda zai yi aiki don raba mutane ya kawo makirci, ya shirya zai shiga wuta. Ya shirya. Akwai abubuwa wanda mutane suna kallon su kamar ba komai ba, irin waɗannan abubuwa.
Matsaloli ne iyaka, domin wallahi direct za su saka ka wutan jahannama, kuma da sallarka da komai za ka iya tafiya. So da ka duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa gyara ka kawo, amma ba ɓatawa ba, ba kuma shirya makirci a ciki ba. Kuma ka daina ɗaukan wai siyasar ku daban, wani wane ne, a'a, aƙidar ku daban, kamar yadda kuke ta maganganu, a'a, wani ra'ayin ku daban ne. Ba ruwan Allah. In dai zaka shirya ma wani mutum makirci, kai makirci dan wai aƙidar ku daban, dan wai siyasar ku daban, dan wai wani abun ku daban, shi Allah kawai ya sa doka kar kai ne. In kai, ba ruwansa da wannan, kuma zai hukunta ka. Dan aƙidar ku ba ɗaya ba, waye ce ka shirya masa makirci? Waye ce? Dan siyasar ku ba ɗaya ba, waye ce ka shirya masa makirci? Dan kawai ra'ayinku yayi daban-daban, waye ce kai masa makirci da mugunta? Ba wanda ya ce. Saboda abin da kake yi Allah ya haramta shi, kuma ba a kula da cewa bambancin ra'ayinku, bambancin siyasar ku, bambancin aƙidar ku. In dai ka shirya masa makirci, to kawai Allah zai yi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Kai da kai makirci, wallahi sai Allah ya kewaye ka da sakamakonsa. Shine saboda ka ji tsoron Allah, ka daina yin wai wani a don akwai masu tunanin a tun da wai aqidar su ba ɗaya ba ne, a siyasar su ba ɗaya ba ne, dan yayi makirci ya saka shi cikin wata damuwa, shikenan sai ya koma gefe yana dariya, yana ganin an ce maka da jam'iyyar ku za a yi hisabi a lahira, ko da constitution din jam'iyyar ku za a yi shari'a? Da constitution din jam'iyyar ku za a yi shari'a ne a lahira? Kada ka ɗauki wannan yaudarar ta yaudare ka, shaidan ya jefa ka cikin fitina, kawai ka ɗauka ma kanka musiba. Shi yasa za ka ga a siyasance ana yi, a addinance ma ana irin wannan, duk irin waɗannan makirce-makircen. Shi yasa ka ga komai yanzu mun kasa samun abin yadda ya kamata saboda wannan makircin. Yanzu an dawo ma kawai hatta aikin gwamnati sai dai kana da wani. Duk irin wannan makircin ne ya shigo mana. Cancanta, ka cancanta, ka yi karatun, ka yi komai, sai wani rinka ganin to ai ba layin ba layi ɗaya kuke tafiya ba, shikenan sai ya shigo da makirci. Kuma za ka iya tsare amanar aikin da komai, amma zai je ya yi magana saboda makirci. So haka ake tafiya a yanzu. Wani abu da suke sababawa shine yad'ufu siqa baina afradil jam. Wato da kana da siƙa da tabbas da wanda kuke hulɗa da shi, makiri sai ya shigo, sai ya raunana wannan tabbacin da kake da shi. Ka yarda da mutum, kuna hulɗa da sauransu, yau ya zo ya ce ma kaza, gobe ya ce ma kaza, haka da haka, sai ya raunana alaƙar da take tsakaninku. In matakka ne, sai an raunana haka kawai, sai ta rinka fushi, wata ne ta zo ta shirya makircin ƙarya. Kenan da haka da haka sai an raba tsakaninku. So dole za ka ɗauki zunubin da aka yi wannan abu. Sahibul makri wal khida wal kaid yakunu mambuzan bainan nas. Duk wanda ya ɗauki layin makirci, ya ƙulla ma wancan sharri, ya je ya yaudari wancan, ya haɗa kaidi akan wani, to za ka same shi a tsakanin mutane in har ya bayyana abin ƙi ne shi. Zaka daga wani ya ganka da shi zai ce kai hankali, wala kai hankali da wane wane, ha ai zai ma kaza. To kaga shikenan yanzu sunanka ne ya ɓaci a tsakanin mutane. Yuladu ko yuwallidu shahana wal baghdha bainan nas. Halin da yake yi shine ya cusa gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane. Wannan ita ce abin da makiran mutane suke yi. Ya tarattabu alaihim wato al-ghadr wa naqd al-mawasiq wal Uhud bainan nas. Abin da yake yi ƙoƙarin yayi shine ya kawo yaudara, wanda annabi ya ce mayaudari za a saka masa tuta ranar tashin alkiyama. Abin da yake rubuce a jikin tutar shine ya gadir, ya mayaudari, wanda ya ta yaudarar mutane a duniya, ya bata musu al'amura. To bukatarsa dama shine ya warware tabbacin da ake da shi na alaka tsakaninka da wani, ya kawo maka wani abu.
Al-makru sayyi'u yahiqu bi ahlihi. Wannan nassin Alqur'ani, wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wato shi makirci ba wanda yake kewayewa, wato sai waɗanda suka yi shi. Saboda shi yana sa mai yinsa ya zama munafiki. Duk mai makirci zaka same shi munafikin mutum ne, don sai ya haɗa ɓangarori guda biyu. Amma ba zai yi ka zama makiri a tsakanin mutum kuma baka yi munafurci ba, ba zai yi ba. Sai ka ƙulla wani munafurci. Zaka je ma wancan da wata fiska, zaka je ma da wancan, ko kuma ka zamanto fasiki, saboda zaka fita wa mai Allah da'a akan wannan al'amari. Ko ya zamanto zalim a cikin makircin, yana son a zalunci wani, ya taimaki zalunci. Ko kuma ka zamanto hadiyan alal haqq, mai karkacewa daga barin gaskiya. Ba dama dai ka zama akan hanya ta gaskiya. Wa yaqudu ila dalala, kuma zaka same shi yana kiran mutane zuwa ga abace, domin sai ya batar da mutane zai yi wannan abin din. Aw makisan, ko mutum ya zamanto kawai macuci wanda zai shirya al'amuran da ba su kenan ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-makru wal khadi'a wal khiyana fi nar. Waɗannan sifofin dukkan su na 'yan wuta ne. Duk mai yin wannan wuta zai tafi, sai dai idan ya tuba ya daina. Kuma shi matsalar makirci, ko ka tuba ka daina, to sai ka bayyana wa mutane abin da kai. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai ka yi wannan, domin ka haɗa su gaba babu dalili, ka ɓata wani babu dalili. Yanzu kana son tuba, je ka masa bayani, ka ce ai hana ka aikin nan da aka yi, wallahi mu muka shirya aka hana ka abin nan. Je ka faɗa matan nan da baka aura ba, duk mu muka je muka faɗi abin da muka faɗa na muni, ubanta ya gamsu ya hana ka. Sai ka je ka yi bayani. In ku ba haka ba, to ka jira lahira. Ka san akwai matsala ko? Akwai matsala mana. A za ka zo ka gaya wa mutum wannan labarin ne kuma ya ce maka ya yafe, ai da wahala, zai wahala. So a daina makirci. Wannan ita ce ƙarshen wannan aya ɗin, kuma insha Allah aya ta gaba za mu ɗora akan wa idza tutula alaihim ayatun. Allah zai bayyana halinsu, don da makircin da komai da duk waɗannan abubuwa, in za ka masa nasiha sai ya ce masa ni za ka yi wa nasiha, ko kuma in ka gaya masa ya ce maka na ji, saboda makircin yana nan har yanzu. Shi yasa da wuya ka same shi makirin mutum mai shirya makirci, da wuya ka same shi ya tuba, saboda ya riga ya zama jikinsa. Zai yi a nan, zai je can yayi, zai je can ma yayi, haka zai ta yi. In an karanta masa ayoyi ba zai karɓa ba. Allah kai mu gobe kwa ji labarinsu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana gayyatar yan uwa musulmai zuwa muhadara da za a gabatar gobe Ramadan lecture wanda za a yi insha Allah gobe Asabar 3 ga watan Ramadan ƙarfe 10 na safe a Convocation Site na Gombe State University. Mai gabatarwa kuma shi ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya ba da ikon zuwa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم تقبل صيامنا وتقبل دعاءنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير يا رب العالمين. اللهم بارك لنا وبارك في حياتنا وبارك في علمنا وبارك في أموالنا وبارك في بيوتنا وحارتنا وولايتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.